Saka da alkhairi. Shirinmu da yake gaba na wa'azi da za mu dora tare da Imam Rashid, almajirin Sheikh Yahya Masussuka a ƙasar Najeriya, a Katsina. Wancan mako tare da Imam Rashid mun zauna wannan gida. Gabanin in gabatar da ainihin program koko topicin da za mu ainihin discuss ko za a yi magana kai, muna gaida masu sauraron mu duka a cikin wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan gida kuma mai albarka, Alpha Radio 104.9. Wancan mako muna tare da ainihin jagoran wannan program, Imam Ali, zai yi wani zance kadan cikin mu ci gaba da. Na'am.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wannan program da yana ji yau da muke zuwa saboda matsalan mota, mun samu dan babban polisan na ƙasar nan da ake kiran shi Mr. Kofi.
Na'am.
Da ke Sofoline Police Station, crime officer wurin.
Na'am.
Shi ne ya jagorance mu, ya kawo mu da motan shi. Da ya ji wai za mu zo preach Alpha Radio. Ya ce a shi kuma ya kamata ya taimaka a cikin wannan aiki.
Na'am.
To, duka yana nuna wa mutane kwazo, mutane mu masa da taimakon addinin Allah. A masa da taimakon addinin Allah. Sannan duk lokacin da kaga dan wanka na bukatan taimako, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, kaga na farko shi ba musulmi ba ne.
Na'am.
Amma ji da a je a yi program game da musulunci, za a je a yada musulunci, a ga a yi maganan Allah, a sanar da mutane, a fahimtar da mutane abin da yake ba su san shi ba.
Na'am. Na'am.
To sai ya farha da haka, ya doke mu da motan shi, shi da kai ya kawo mu har nan Alpha Radio.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri.
Amin.
Na san shi kuma tunda aikin hukuma yake yi, Allah ya ba shi fahimta da fasaha.
Amin.
Shi kuma wannan crime officer muna fata Allah Ubangiji ya sa ya waye gari shi ne CID boss na ƙasar nan. Allah Ubangiji ya yi mishi haka.
Amin.
Allah Ubangiji ya yi mishi haka.
Na'am.
To, shi za ku ci gaba da program da ya kamata mu yi a yau. Sannan yan uwa, saboda Allah da nan masu kira akan tambayoyi, a bar kira ana tambayan da yake bai shafi program da ake yi ba. Saboda ya kamata komai ya kasance akwai ka'ida a kai. Kaga duk abin da ba yi magana a kai ba, sai ka kira kana magana a kai. Sannan in ka kira za ka yi magana, ya kamata in dai tambaya ne za ka yi, ya kasance tabbas lalle abin da kake tambayan nan baka san shi ba ne kake nema ka sani.
Na'am. Na'am.
Amma in dai abin da ka sani ne kake tambaya a kai, to wannan lokacin ya fita daga tambaya ya koma kan jayayya ne ka kira a yi da kai. To mu kuma nan ga muna amfanar da al'umma ne, ba mun zo mu nuna kowa bai iya ba ne, mu muka iya. Ba wannan ke kawo mu a nan ba. Sannan ba muna so mu gwada kamar a'a tabbas mu ne muka fi kowa sani ba, ba haka yake ba.
Na'am.
Iya fahimtar mu ne, iya kuma gwargwadon abin da Allah ya yi sirri, saboda Qur'ani yana da faɗi ƙwarai da gaske. Duk abin da kuka ga Imam Rashid na faɗi, iya fahimtan shi ne yake faɗi. Ba ya ce ne kamar shi ya fi kowa sani ko kuwa shi ke kan katari ya fi kowa ba, a'a. A iya fahimtan shi yake bayani.
Na'am.
Sai sa kai kuma da ne ba kai fahimtan ka ne, kai baka gamsu da abin da malam ke faɗi ba, to kawai ne mu ci gaba da addu'a, mu dage har dai mu je kiyama mun ga wanda ke kan gaskiya.
A ba mu dagewa har kiyama. Mun gode ma Imam Rashid da ya gabatar da wannan zance a cikin wannan lokaci mai albarka. Maganan da yayi yana da muhimmanci ƙwarai. Maluma ana sauraron wannan program, sannan almajirai kuma ana saulara, mutane da dama ake saulara. So da yawa sai ka ga kaman lasi na fita na bi nan, Bindigan Baba ya kawo wani mutum, wai shi dan Kur'ani ne, Bindigan Baba ya yi kaza, na bi nan har ma waɗansu suka kira ni, ya kai yaka, ya za ka kawo? Ah, kana gidanka, ka ce me yasa na kawo mai dan Kur'ani, mai Kur'aniyun. Saboda Allah, in ba mu yi amfani da Kur'ani ba, mu yi amfani da me? Abinka da kake cewa a yi amfani da shi nan, da shi da Kur'ani, wani ciki ya fi? Don shi in ka saurari magana, in kana da bayani, Kai ma ka yi bayani, maluma ku shigo ciki, because kuna bar abin nan na yi muna basa, ba zuwa a faɗi shi, ba ku kira, ku yi tambaya ko ku faɗi ra'ayinku kan abin da ke gudana. Amma sai kuna ce mutane su bar ji, su bar kaza, mutane nan suna mutane, ba haka ake yin
Sannan a bar ji ma, Sheikh Basir, ai a bar ji ba hujja ba ne.
Na'am. Don
Ka gane, ga mai hankali duka, ya za a ce kai ya ji kaza?
Na'am.
Da Allah ya riga ya ba mutum kunne, bai zabi kamar abin da ya kamata ka ji ko abin da ya kamata ka ji ba. Iya ne kawai ne duk abin da mutum yake fita baki, kai ko kuwa ma ake yi. Wannan kuwa iya in ya maka ne kai, zabi ya saura gare ka.
Na'am.
Shine ka ji, ko in bai maka ba ka ji.
Mun gode.
To amma har wani malami ya ce ma wani, wai kar ya ji malam wane, to tabbas yana limit hankalinka kenan. Alhalin hankalin mutum kuma Allah bai limit hankalinka ba. Ya baka hankali, ya baka tunani, ya ce ka buɗe kwakwalwanka, ka yi amfani da hankalin da Allah Ubangiji ya baka.
Na gode.
To ashe in wani malami ya ce maka kai ko osofo ne ka ji yana preach ko pastor ka ga yana preach, Saurara abin da yake faɗin nan.
Na'am.
Halin da shi dai bar mishi da halin shi, kowa da yadda halin da Allah ya bashi. Amma abin da yake ji, ka ji faɗi abin da yake fadiwa, ka ji abin da yake fadiwa, in yayi maka, ka doki ka yi amfani da shi. In bai yi maka ba kuma, to ka aje. Amma duk abin da kuma mu muke gaya ma mutane ko muke kira bisa ga kai, mutane a bar komai a zo a kama Alkur'ani. Duk abin da kuma musulmin duniya ka yarda da shi, ba musulmin duniyan da bai yarda da Alkur'ani ba, amma duk wani littafin duniya za ka yi ka ce baka yarda da shi ba, kuma ka mutu kuma ka shiga aljanna, saboda nan mutum ne, kuma mutum bai da aljanna, bai da wuta. Amma har matukan ka ce baka yarda da Alkur'ani ba, ka mutu wallahi kashi za ka sha, ko kai wane ne. Sai yasa kar mu tsawaita zancen mu, mu je kan topic mu, saboda topic mu yana da muhimmanci a yau ƙwarai da gaske. Topic saboda abu ne da yake maluma da dama an samu jayayya bisa ga kai. To iya fahimtar mu a kai da kuma iya abin da malumma ke faɗi, yau shi malam zai muka bayani ga abin da magabata suka faɗi, iya fahimtar su a kai. In ya so kai kuma wata rana kai ma magabaci ne fa, kai ma ka ji ka yi aiki da shi, ka san nasi'an da za ka yi ma yaranka a kai. Sai sa Bindigan Baga, ina ganin kamar saboda kar lokaci ya kwashe muna, ka tafiyar da abin da program da ya kamata ka tafi da shi.
To, jama'a masu sauraron mu, muna gode ma Imam Abdulrashid da ainihin Imam Ali da mu da su muke zaune a cikin wannan gida mai albarka a Alpha Radio 104.9. A wannan lokaci namu cikin wannan gida, kamar yadda muka gabatar da ainihin bayaninmu, yau Imam Rashid zai muna bayani kan Isra'i wal Miraj. Me ake kira Isra? Me ake kira Miraj? Ya ake yin Isra wal Miraj? To, kasancewan haka, muna tare da Imam Rashid cikin wannan gida mai albarka. Imam, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai a Sheikh Basit, da fatan ka tashi lafiya kuma kana nan lafiya kalau.
Na'am, mu kuma muna lafiya garau, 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 garau.
To, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Sheikh Basit Bindigan Baba da Sheikh Imam Ali, wanda suka sanar tun satin da ya wuce game da ni baki ɗaya, wato akan shirin da zai zo a wannan sati shine magana akan Isra'i da Mi'raji. Babu shakka magana akan Isra'i da Mi'raji, Allah ya kawo magana ta Isra'i a cikin Alkur'ani. Sannan su ma kuma maluma sun kawo maganganu akan Mi'raji. Sannan malamai da yawa sun yi ta bayanai a kai, wannan ya ce kaza ne, wannan kuma ya ce kaza ne, wani ya ƙara zuwa ya ƙara cewa kaza ne, wani ya ce gabar ne, yamma za a yi, sama ne, ƙasa ne, ina ne, kowa da irin bayanin da ya yi. To, duba da wannan yasa da muka tashi za mu yi maganar ba mu zo kai tsaye ba, sai da muka shiga tafsiran malamai, waɗanda wannan malaman bujuman malamai ne, ana ganin su a fannin tafsiri su ne kamar ma ɓangaren sun rufe ƙofa. Duk inda ka tashi magana za a ce maka ai maganar tafsiri, me Ibn Kasir ya ce, me tafsirul Bagawi me ya ce, me Qurtubi ya ce, me aka ce a Safwatut Tafasir, me Zamakhshari ya ce, me kaza. To shi yasa sai muka ce kacokan mu ma bari mu tashi mu tafi gurin nasu, dan mu ga cewa su a karan kansu da ake so a yarda da su a tsakaninsu sun yarda da junansu, ko kuma wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi dama, wannan kuma ya koma shi ma yayi hagu, wani yayi sama, wani kuma ya kunna nutso yayi ƙasa. To wannan shine dalilin da yasa muka duba kowane ɓangare. Har a satin da ya gabata ma wani yayi tambaya akan cewar wayya bayanin tafsiri. To alasa yana kusa ya kasa kunne, yau zai ji tafsirai ba ma tafsiri ba.
To, jama'a, kamar yadda muka sani, wannan topic da ya zo cikin mu ne ainihin dan waye kira a ciki ya tambaya me ake kira Isra'i wal Miraj. Ya ji kuma daga wannan Miraj nan aka je aka karbo salloli da sauransu da abu ke tafiya. Don shi da ya kasance haka sai muka ba shi labarin cewa wannan bayani ne bayyane da yake zai doki ainihin program da ya shi sa aka kawo wannan topic. Dan waye nemi ya sani wanda ake kiran shi Muhammad al-Bakari.
Da farko za mu fara da sura ta 17 daidai kan aya ta 1, aya ta farko, suratul Isra, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da sura guda wanda ya kira ta da suratul Isra'i. Idan aka ce al-Isra, masdari ne na asra yusri, fi'ili ne wanda ya zama sulasi ne al-muzir bi harfin wahidin ala wazani af'al. Sannan ya zo sai mudari'insa ya zama yusri, sai masdarinsa ya zama isra'an, shine tafiyar dare. Mutum yayi tafiya cikin dare. To ga sura ɗungurum da Allah ya sa mata suratul Isra'i.
Na'am.
Saboda haka za mu tafi kai tsaye domin fahimtar me Allah ya ce a cikin wannan sura ta suratul Isra'i. Sannan idan aka ce Isra'i, me ake nufi da Isra'i? Kuma sannan abin da mutane ya kamata su kai hankalin su kai, Allah kwata-kwata bai maganar mi'raji ba. Malamai suka kawo suka yi ta zantukan su akai, wanda da Allah ya so ya magana akan mi'raji idan da akwai shi, yanda ya saukar da suratul Isra'i, tunda mi'rajin nan an ce yana da muhimmancin da a cikin sa ma wai aka karbo sallah, to da sai a saukar da sura ita ma su kutum a sa mata suratul mi'raji. To ba maganar a saukar da suratul mi'raji ba, a yi bayanin mi'raji ma a wata sura ma kakaf Qur'ani daga Bakara har Nasu babu.
Na'am.
To saboda haka yanzu idan muka duba wannan sura, ya ce bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yace subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, allazi wanda asra bi 'abdihi, ya tafiyar da bawansa, laylan da daddare, min al-masjidil haram, daga masjidil haram, ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu, zuwa wannan masallacin wanda yake mafi nisa, wanda barakana haulahu muka albarkaci gefen wannan masallaci. Menene dalilin yin Isra'i? Gashi Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, bai ban haka kawai ba, sai kawo lamu ta'lil, ya ce linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, domin mu nuna mai wani abu daga cikin ayoyinmu. Li ɗin nan lamu ta'lil ce, sannan tasibul mudari, sannan shi kuma sai ya zama yuriya fi'l mudari'un ne mansubun bi an mudmaratan ba'da lamu ta'lili. Yanzu shi nan sai ya zama mansubun ne shi wannan bi an mudmara. To ga lamu ta'lil ta zo, wanda a nan ne Allah yake faɗa mana menene dalilin yin Isra'in gaba ɗaya. Idan muka duba wannan aya, kamar yadda Alqur'ani yake cike da balaga, za mu ga ta ƙunshi wani abu da ake ce mai bara'atul istihlal, ta yanda zaka idan ka tashi magana ka gabatar da wani abu da zai janyo hankalin mutum ya tattara hankalinsa gaba ɗaya ya baka ya ji me zaka ce. Sannan akwai al-iltifat wanda yake min al-ghaib ila al-mutakallim, shi ma a ɓangaren ilimin balaga idan ka shiga ilmul badi. Sannan akwai abin da ake cewa al-iltifat, shi ma iltifat ɗin nan kala kala ne. To yanzu wannan min al-ghaib ne ila al-mutakallim a ilimin balaga kenan, wanda shi yana daga cikin yaren Larabci abin da zai jagorance ka ka fahimci wai mai Allah yake nufi da saƙon ka tokan, domin da wannan harshen aka kawo shi. To sai ya ce linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, domin shi Allah mai ji ne Sannan kuma albasiru mai gani ne. Duk abin da yake faruwa a duniyar nan yana ji kuma sannan yana gani. To da malamai suka tashi sai suka kwararo bayanai kala-kala. Za mu fara da tafsirul Bagawi. Idan mun yi bayani za mu tafi kan tafsirin Qurtubi, shi kuma me ya ce? Za mu tafi kan tafsirin na Ibn Jarir al-Tabari, mu ji shi kuma me ya ce? Za mu je tafsirin Zamakhshari, mu ji me ya ce? Za mu tafi su Safwat tafasir, kai da wasu tafsiran ma daban-daban daban-daban. Wani irin bayanai suka yi akai? Shi Ubangiji subhanahu wata'ala a ina ya tsaya? Su ko malamai da suka fara rubuce suka wasu alƙaluman su a wannan wurin, su kuma ina suka nufa? A da farko da suka tashi suke ta bayanansu.
Na'am.
Idan ka duba sai aka ce a cikin tafsirul Bagawi, ata Jibrilu bil buraka. Aka ce shi Jibrilu sai ya zo da buraka, wata dabba ce wadda suka ce ita wato fawqal himari dunal bagal, ita ta fi jaki amma bata kai alfadari ba. Da fatan mutane sun san jaki kuma sun san alfadari.
Na'am.
To ita wannan taguwa da ya zo da ita, wannan buraka an ce fara ce, abyad ce, fara. Sannan idan ta tashi ta yi tashi tana tafiya,
Mana Annabi Isra da zai tafi nan. Isra nan shine manan shi zai tafi nan.
Eh, shi Isra tafiyar dare.
Zai yi tafiyan dare.
Tafiyan dare.
Sai aka aiko mai da buraka.
Sai suka ce Jibril, in ji malami, in ji a tafsirin Bagawi aka kawo.
Na'am.
Ya zo da buraka.
Na'am.
Wannan burakar fara ce, sannan ta dan fi jaki.
Na'am.
Sannan bata kai alfadari ba.
Na'am.
Sannan tana tafiya iya inda kafarta take kai takunta shine iya inda ta hango.
Na'am, kamar in burakan ya miki kafar shi yana son ya kai ababu.
Ya kai ababu.
Na ababun zai kai.
In dai ya hango ababu, idansa ya kai ababu, to yana tashi a can zai dare. Daga nan inda idansa ya gano, iya kallon shi ya kare, in ya kara tashi nan ma a nan zai dira.
In ji tafsiri.
In ji tafsirul Bagawi.
Na'am.
Kafin mu tafi zuwa Imamul Mufassiri na Ibnu Jarir Tabari, shi kuma mu ji me ya ce.
Mu ci gaba da.
Akan wani aya ne, kan wani aya ya sa ya faɗi wannan, ko dai ra'ayin shi ne ya gwada, ko a akwai hadisin da ya sa kai ne ya yi wannan magana?
Wato yanda suke kawo wannan abin, kissa ce wai suke kawowa cewar an zo da wannan buraka a ƙarƙashin ita wannan ayar wadda Allah ya yi maganar Isra'i kawai ya tsaya. To shi su ne za su faɗi wayya aka yi Isra'in. Shi kuma Allah yana da wani, idan ya tashi ya kawo abu, ko da ɗan adam idan ya tashi zai baka labari, yana ɗaukan mahallu shahi, menene zai amfane ka a cikin labarin, me ba zai amfane ka ba. Wataƙila abin ya faru ya fi shekara guda, sai in baka labari a cikin awa 2. Fahimta ta kawai shine, manufa ta shine ka fahimci guri kaza, ka fahimci guri kaza, amma ba wai in ta kwararowa cewar abin da ya shafe ka da wanda bai shafe ka ba duk sai na ce wani abu akai.
Na'am. Isra.
Na'am.
Aha, buraka.
To aka zo da wannan burakar. Sannan kuma idan mun yi gaba wani gurin za a ce taguwar Annabi Ibrahim ce. Ba wannan, wato raƙuma ce ta Annabi Ibrahim.
Cikin tafsirin.
A cikin tafsirin idan mun yi gaba a wani tafsirin daban, sannan in mun ƙara zuwa wani tafsirin za a ce kai ba taguwa bace, ba kuma buraka bace, doki ne, ta macen doki ce, godiya, Allah sa an san godiya.
Na'am.
To akwai dai bayanai da yawa.
Na'am.
To da aka ce ya zo da wannan buraka, ya same shi fi baiti Ummu Hani, a gidan Ummu Hani wadda take Ummu Hani wadda take bintu Abi Talib, yar gidan Abi Talib ce. Fa ja'a bi fastin, sai ya zo wai da tasa. Ita kuma wannan tasar da fata an san tasa. Da ya zo da wannan tasar, wani wurin suna ce mata shafa. Sai ya zo da ita da ruwan Zamzam a ciki, sai ya tsaga ƙirji wai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sai ya wanke zuciyarsa kuma ya wanke cikinsa. To wannan tasar a wani gurin ma an ce wai tana cike da hikima ne kuma da imani, ita wannan tasar da tasa wai aka zuba imani a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a wannan wurin Allah ba zai faɗa ba, bayanin maluma kenan. To sannan wani gurin kuma aka ce ba Jibrilun ba ne ya zo da tasar, Azra'il ya ba Azra'il ba, Mika'il ya aika. Wani mala'ika Mika'il shi ya aika ya zo da ita.
Batun Isra'i kenan kake.
Duk gaba ɗaya a batun Isra'i, ai a ciki suka kunsa mi'rajin. Idan mun yi gaba dai zaka ji yanda aka yi bayani. To sannan idan aka tashi a hanya, sai kana Muqatil, sai wani Muqatil sai ya ce qabala al-hijrati bi sanatin, ya ce kafin hijira ne aka yi da shekara ɗaya. Sannan ya ce wa yuqalu, ana cewa fi Rajab, wasu su ce a cikin watan Rajab ne, wasu kuma su ce kai fi shahar Ramadana, ba a Rajab ba ne, a cikin watan Ramadana ne. Wannan bayanan da aka yi a tafsirul Bagawi kenan. Sannan wani wurin ma za a ce kafin ma a aiko manzon Allah ne ma ya zama annabi ma aka yi wannan Isra'i da Mirajin yadda suka faɗa. Kowa dai yana ta ƙoƙarin sai ya ce wani abu akai. Sannan suka ce wai inda aka je ma shi wannan filin da aka je na wato filin Isra'i, sai suka ce kai wa yuhsharun nasu yawmal qiyamati hunaka, sai ya ce wai ya'ani Baitul Maqdis. A Baitul Maqdis wani ya tumbatsa Mujahid ya ce a can ma za a yi tashin kiyama. Kaga wannan wata magana ya kawo daban, ba ma ta shafi nan ba, shi ya gano inda za a yi tashin kiyama. Da aka tambayi manzon Allah akai, Allah ce mai yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, kaman kai ka kiyaye ma duk abin da yake wannan kiyama da inda za a yi da lokacin ta da menene. Yace kai kul inna ma ilma inda rabbi, shi kuma ya ce ga inda za a tashi kiyama. To sannan da aka je Sai mala'ika wato Jibrilu sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani wajen aka ce ƙwarya, wani wajen kuma aka ce kofi wai na giya, wani wajen aka ce da ruwa, wani wajen kuma aka ce iya giya ya kawo mai da wato nono. Wannan kuma an ce fa wai bayan an yi sallah, ba'ada salati, bayan yayi sallah raka'atai ne, raka'a biyu ma an biya tare da annabawa, imaman kuma yana matsayin liman. Wanda an ce wai a hakan ya tafi karɓo sallah ne, to gashi kuma nan an ce ya tsaya yayi sallah.
Shi wanda ya je karɓo sallah.
Na'am.
Kafin shi ya je karɓo sallah.
Kafin ya je karɓo sallah, ya tsaya yayi sallah raka'atai ne, raka'a biyu, kuma sannan tare da annabawa kuma a matsayin liman yayi musu wannan sallar tun a Baitul Maqdis. Kuma sannan idan muka je wani wurin ma fa, idan ka ce ai wannan nafila ce, akwai inda Ummu Hani in take faɗa, ta ce kafin ya tafi sai da muka yi sallar isha tare da shi, kuma ta kawo isha din da ma'arifa, ba ma na kira bare ka ce ba a gane wata isha bace ba. Salatal isha, sallaitu salatal isha ma annabi tace. A wani gurin kuma ya ce kai da kansa ma ya faɗa, ya ce sai da ya sallah kafin ya tafi. Duk a cikin bayanan su kenan suka kawo. To kaga sai kamar akwai wato abin da ake cewa tanaqud, wannan tufka da warwara, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, an ce ya tafi karɓo sallah, kuma a hanya ma an ce ya tsaya ya sallah tare da annabawa har a sama.
Na'am.
Kuma da annabawa da za a ce maka ya haɗu da annabuwa na kaza, an ce Adamu ya haɗu da Adamu fi sama'il ula, a cikin sama ta farko. Sannan idan kai gaba za a ce ya samu annabi Yahaya a cikin sama ta biyu, a wani gurin a ce haɗe da annabi Isa, a wani gurin a ce kuma fi sama'i salisati, a nan kuma ya samu Annabi Yusuf. Sannan a ce Idrisu fi rabi'a a wani gurin, wani gurin kuma a ce Harun ya samu a cikin rabi'a. Sannan a ce Harun fil kamisa. Idan muka tafi wani tafsirin kuma a ce ya ce bai ma gane wanda ya gani ba a wurin, bai riƙe sunansa ba.
Na'am.
Bai riƙe sunan wa ya gani a wannan sama ta biyar din ba.
Na'am.
Sannan a ce Musa a sama ta shida, Ibrahim a sama ta bakwai. A wani gurin kuma a ce a'a, Musa ne a sama ta bakwai, Ibrahim a sama ta shida. Duk a cikin bayanan malamai wa'annan tafsiran da muke magana akai. Duk idan kana so ka ga wannan bayanin, ka koma wa'annan tafsiran, ka bi ƙarƙashin wannan aya, zaka ga wa'annan bayanan da suka yi.
Na'am.
Sannan aka ce ya je Sidratul Muntaha. Za mu zo kan wannan bayanin Sidratul Muntaha din. Suka ce wai tana da ganye wanda ganyenta kaman kunnuwan giwa. Allahu akbar. Malamai da bayani suke.
Na'am.
Kamar wai kunnen giwa. Wannan fa Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, malamai suka yi ta kwararo bayani.
Na'am.
To kaga yanzu kamar yadda muka ce mun fara da tafsirul Bagawi, muna ta tafiya a cikin sa, sai aka je wajen wahayi, sai aka ce fa auha ila abdihi ma auha, sai mai wahayi zuwa ga bawansa. Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wahayi na sallah. To da ya tashi ya fito, shi manzon Allah ya karɓo sallolin nan ya fito. Idan muka tashi gaba ma a inda ya haɗu da Annabi Musa, har za a ce Annabi Musa ya tare shi, har ya ce wai bai yi zaton ma Allah zai ɗaukaka wani mutum sama da shi ba. Shi bayan Allah ya yi magana da shi, yanzu kuma an zo za a wuce da wani, shi kuma zai tafi sama. Har Annabi Musa ya fashe da kuka. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce me kake wa kuka? Ya ce wai an tashi wani yaro bayansa, ya zo kuma ya tattara jama'a, kuma wai jama'an wannan yaron za su shiga aljanna. Yanzu dan girman Allah, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya da Annabi Musa, zaka ce an yi wannan maganar? Annabi Musa a cikin tafsiri muna zuwa wurin.
Na'am.
Annabi Musa wai fashe da kuka. Wai ce wai yaro an tashi yaro bayan sa, wai kuma wai ga yaron ya zo ya tara mutane, wai kuma da ya tara mutanen, wai wannan mutanen wai su ne za su shiga al'umma su shiga aljanna. Bayan kuma yana ganin shi gashi yayi magana da Allah, yanzu kuma an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ya bar shi. Da ya dawo kuma bayan ya je ya karbo sallar, ya ce fa farada alayya, sai ya farata a gare ni, wato Ubangiji na 50 salatan, ya bashi sallah guda 50. Fi kulli yawmin wa layla, a kowane dare da yini dan adam zai sallah guda 50. Fa nazaltu ila Musa, ya ce sai na taho gurin Musa. Fa qala, sai Musa ya ce ma farada rabbuka ala ummatika, menene wanda wato Ubangijinka ya dora wa al'ummarka? Sai ya gaya mai ya ce 50 salatan. Qultu 50 salatan, sai nace sallah guda 50. Sai ya ce qala, sai Annabi Musa ya ce irji ila rabbika was'alhu takfif, ka koma wajen Ubangijinka ka nemi sauƙi ya sassauta maka. Fa inna ummataka, lalle al'ummaka la tufi'u, ba za ta samu iko zalika akan haka ba. Yace faraja'tu ila rabbi, sai na koma gurin Ubangiji na. Fa qultu, sai na ce ya rabbi khaffif anni, Allah ka sassauta mu. Yace wai Allah ya sassauta mai. Sai ya ce wato fa habba anni khamsan, sai aka cire mai sallah guda biyar. Idan muka ga wani wurin kuma za a ce ba biyar aka cire ba, 10 aka cire. To wanne za mu ɗauka jama'a? Nan an ce an farawa da cirewa sallah guda biyar. Za mu je kuma tafsiri a gaba da zai magana akan cewar wannan sallah fa ba biyar aka fara cirewa ba, 10 aka fara cirewa. To yanzu shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je karɓo wannan sallar guda 50, bai san cewa al'ummarsa ba za ta iya ba. Allah da ya bashi bai san al'ummar nan ba za ta iya ba.
Duk gaba ɗaya sai da suka zo gurin Annabi Musa, ya zo wurin Annabi Musa sannan ya tare shi, sannan ya gaya mai ba fa zai yiwu ba, sannan ya koma, sannan Allah ya cire guda biyar, a wani wurin aka ce 10 ya fara cirewa, sannan ya riƙa mai da shi, in ya dawo ya ce kai irji ila rabbika was'alhu takfif, ka koma ka ƙara tambayar Ubangijinka ya sassauta maka. Domin a wani gurin ma ya ce an bashi salloli guda biyu ya je wa da bani Isra'ila sun kasa, kuma wannan sallolin da naje da su ka san dai mutane na sun fi mutanen ka ƙarfin jiki, sun fi su kaza, sun fi su kaza, sun fi su kaza, mutanen ka sun fi nawa rauni, saboda haka je ka ce ba za su iya ba. Har aka zo wai kan sallah guda biyar. A ƙarshe da ya zo da sallan nan guda biyar, ya ce mai kai ka koma biyar ɗin nan ma ka je a rage. Ya ce falam azal arji'u baina rabbi wa baina Musa hatta qala ya Muhammad innahunna khamsu salawati. Ya ce kai Muhammad, sallan nan fa ta zama guda biyar kawai. Allah ya ce ga manzon Allah ya dawo, ya dawo.
Kenan aka gaya miki haka.
Aka gaya mai cewar wannan sallar yanzu fa ta zama guda biyar, kullu yawmin wa laila, duk dare da yini, li kulli salatin asharan, kuma kowace sallah guda ɗayan nan fa za mu ninka ta sau 10 ne mu ba da lada. Wa hiya khamsun, biyar ce aikace, amma wa khamsun guda 50 ce. Kai har Allah ya ce mai la yubaddalu qawlu ladayya, ba fa a canza magana a guri na. An canja har guda 10 fa, an zo da 50, an koma 45, wani wurin aka ce ana sai yanzu ne da aka zo biyar sai Allah ya ce ba a canza magana a gurinsa, la yubaddalu alqawlu ladayya. To duk da haka bayan fa sun yi wannan, da ya dawo gurin Annabi Musa ya gaya mai ga yanda muka yi da Allah. Bayan fa Annabi Musa annabin Allah ne, duk ya san wannan a yanda suka kawo a bayanin, wai duk da haka sai ce mai kai ƙara komawa ka ce a rage. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah
Me ya ja malamai wannan bayani? Kowa yana neman ya tsira ne. Me zai kai ka cikin abin da Allah shi kanshi annabin Allah ya bashi labari ya bashi sai ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Wannan labari ne na gaibi wanda baka sani ba muke gaya maka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai din da mutanenka kafin mu faɗa ba ku sani ba. To yanzu ga wani na bayani. Da ya ce ya koma ɗin nan ya ce kai ina jin kunyar Allah, ya ce na koma, na koma, na tambaye shi ragi har na kai matakin da ina jin kunyarsa ba zan iya komawa ba. To shine fa daga nan wai sai aka taho. To tunda ya ce mai la yubaddal qawl ladayya, bayan ya sako wurin Musa ya ce mai duk da haka ya koma ya je ya tambaya, ya ce kai shi yana jin kunyar Allah ba zai iya komawa ba.
Na'am.
Faqala ya Jibrilu, wai shi kanshi manzo Allah da ya ga abubuwan da ke cikin mi'rajin nan sai yake cewa ya Jibrilu inna qaumi la yusaddiquni, ya ce kai mutane fa ba za su gaskata ni ba a maganar mi'rajin nan.
Na'am.
Yanda suke faɗa wai malaman fa, faqala sai ce yusaddiquka Abubakar, ya ce je ka Abubakar zai gaskata ka. To kaga saboda su kansu sun san abubuwan nan da suka zubo, in zaka auna tunda Allah yana magana afala ta'qiluna ya ulil albabi la'allakum tadhakkaruna.
Na'am.
Allah ya ce da masu hankali yake magana. Ko dan adam ya zo can ya ce ma kaza, yau ya ce ma kaza, gobe ya ce ma kaza, ai zaka ce kai wannan wani irin mutum ne. Ko kotu aka je ba da shaida, ka ce kaza, gobe ka ce kaza, ko kuma yanzu ka ce kaza, an jima ka ce kaza, alƙali ya ce wannan wani irin shaida, wata kila ma ya daure ka.
Na'am.
To duk gaba ɗaya wannan bayanin, sannan kuma za mu tafi cikin Ibn Kathir, shi kuma me ya ce? Shi ma ana daga an tashi magana tafsiri za a ce me Ibn Kathir ya ce, to ga abin da Ibn Kathir ya ce. Shi kuma Ibn Kathir sai yake faɗa, ya ce fa wa'aitu minhum Idrisu, daga cikin su na gane Idrisu fis sama'i saniya, a cikin sama ta biyu, wa Harun fi rabi'a, sannan da Harun shi kuma a cikin sama ta huɗu. Sannan idan ka koma bayanin da aka yi a baya a wannan tafsirin, shi kuma tafsirul Bagawi, za a gaya maka a wannan sama ta biyun fa Yahaya ne a ciki, sannan nan kuma an ce maka Idrisu ne a ciki. Sannan idan ka tafi shi Harunu a nan an ce fis sama'il khamisa, a cikin sama ta biyar yake, sannan nan kuma an zo an ce maka ai fis sama'il rabi'a, a cikin sama ta huɗu yake. Sannan ya ce wa akhar fil kamisa, da wani kuma a cikin sama ta biyar. Bayan a can ya ce Haruna a cikin sama ta biyar yake, nan kuma ya ce wani ya ce lam ahfaz asmahu, kai ni dai ban riƙe sunansa ba. Wanda annabi yake wannan maganar.
Na'am.
Ya ce wannan a cikin tafsiri, wannan mun tafi Ibnu Kasir kenan.
Na'am.
Bayan ga abin da Bagawi ya faɗa. To sannan nan kuma aka ce wa Ibrahimu fi sadisa, da Ibrahim a cikin sama ta shida, wa Musa fi sabi'a, da Annabi Musa shi kuma a cikin sama ta bakwai. Sannan idan ka koma tafsirul Bagawi, shi kuma abin da zaka gani a wannan tafsirin shine abin da za a ce maka shi Ibrahim shine aka samu fi sama'i sabi'a, shi kuma Musa a sama ta shida aka same shi. To nan sai aka yi transfer, sai aka yi upside down, sai wannan wai ya koma sama, wannan kuma ya koma ƙasa. Wannan shine abin da ake cewa tafsirin malamai.
To saboda haka muna ci gaba da bayani. Qala Musa, har Musa wai da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a wuce da shi sama, kamar yadda muka yi bayani a baya a cikin tafsirin Ibn Kasir, ya ce rabbi lam adunnu an tarfa alayya ahadan, ya ce ban taba tunanin zaka ɗauka wani ya zo ya wuce ni ba. Summa sannan ya ce ala bihi ila Sidratul Muntaha, sai aka tafi da shi zuwa gurin Sidratul Muntaha. To kaga shi Annabi Musa wai har yana cewa bai san cewa za a zo a wuce da wani ya zo ya fi shi ba, a wani gurin har aka ce yayi kuka. Wai kuma da aka tambaye shi me yake wa kukan, kaji dai abin da ya faɗa, sai cewa an tashi yaro ne a bayansa, wai kuma ya zo ya tara mutane da yawa. Yanzu dan Allah ka ce annabin Allah na hasada, menene wannan abin da yake bayyanawa?
Hasada ƙwarai.
To yanzu annabin Allah, annabi irin Annabi Musa, kuma ya rasa wanda zai wa hasada sai annabi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a suratu Ali Imran Allah yana gaya mana wa idza khadna minan nabiyina mithaqa wa idza khadna Allahu mithaqan nabiyina utul kitaba lama wa idza khadna Allahu mithaqan ladina utul kitaba lama atinakum min kitabin hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrtum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidina. Akan cewar idan na turo wani manzo da zai zo, idan ya zo daga bayan ku, aqarrtum wa aqadtum ala zalikum isri, kun yarda cewar za ku taimake shi, za ku ba shi haɗin kai, duk gaba ɗaya annabawa la nufarriqu baina ahadin minhum, mu kanmu ba ma raba su, ballantana su samu faraka tsakanin su, domin duk da awa ɗaya suke yi. Kuma ba wani yana neman ya fi wani matsayi ba ne ba, Allah kawai suke wa aiki, shi kadai suke gani. To nan wurin da aka ce Musa ya ce ya koma, shi kuma a tafsirin wato Ibn Kathir sai ce ya rabbi khaffifa anni fa inna ummati la tastati'u hadha fa wada'a anhu 10 salawatin.
Musa
Kaji san an ce biyar aka cire ko? To ga tafsirin Ibn Kathir shi kuma ya kawo ce 10 aka fara cirewa. Jama'a wanne za mu ɗauka? An fahimci me muke magana akai? Domin yanzu wayannan bayanan duk da ake yi ya kamata mu fahimta cewar addini ne fa aka shigo ciki ake ta maganganu. Yanzu wanda ba musulmi ba idan ya karanta ya ga wayannan surutan da malamai suka yi, dan girman Allah ya zaka ka wanke kanka ka daidaita mai wayannan maganganun ya fahimta. Kai wallahi ni abin da nake ji ba kai da kake bin su ba, ko su yanzu aka ce su dawo su warware wannan bayanin ka hada su da aiki. Shi yasa Allah yake cewa annabi ma ake ce mai fastaqim kama umirta, kai dai tsaya iya inda aka umarce ka aka tsaye da kai, saboda in kai gaba kai zamanin ka ka sani.
Na'am.
Baka san me ya faru jiya ba, baka san me zai faru gobe ba. Zaka iya ka faɗi abin da a zamanin ka daidai ne, wataƙila da za a ƙara shekara 100 kuma wannan abin ya zama shirme ne. Amma shi Allah shi yayi duniya, ya san har ƙarshen duniya duk abin da zai faɗa zai dace da kowane zamani ne.
Na'am.
To kaga yanzu sai aka ce Yahaya wa Isa kuma a nan gurin fis sama isaniya.
To kafin ka je kan Annabi Yahaya.
Na.
To yanzu shin kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad ya hadu da shi, ya ce ya je karɓar sallah ya dawo ya ce mishi ya je a rage, ya je a rage nan.
Na.
A lokacin amma bai nuna damuwan shi a wurin Ubangiji ba, don gashi ka ce wai shi Annabi Musa guda guda no.
Na.
Ya ce kamar shine Allah zaka kuma ban taba tunanin zaka fifita wani a kaina ba.
Na.
To kuma gashi kuma ya taimaka ma Annabi Muhammad cikin magana guda guda no kuma.
Kuma duk magana guda.
Shi ya gwada miki kuma cewa je al'umman ka ba su iyawa.
To.
Duk da Allah da ya halitta al'umman shi ya kasa gano ba su iyawa.
Ya kasa gano ba su iyawa.
Annabi Muhammad kuma da al'umma ya zama nashi, kuma shi ya zauna da al'umma.
Shi ma ya kasa gano. Na.
Shi ma ya kasa gane kamar al'umma shi ba su iyawa.
Ba su iyawa.
To ka gani kuma gashi ka ce wai ciki no kuma guda magana guda guda.
Na.
Shi Annabi Musa ya iya gano kamar al'umma annabi ba su iyawa.
Na.
Sai tura shi ku je a rage.
Ku je a rage.
A rage.
Ka je a rage. Eh.
Shin lokacin nan sai ya aje na ya aje damuwan shi, ya aje damuwan shi ne ko a'a sai lokacin bai nuna damuwan shi ba tukunna a wurin Ubangiji.
Wannan to. To.
Ko akwai maganar da Ubangiji ya mishi ne kwantar mai da hankali sannan ya fi da hasada a zuciyar shi?
Duk ba a nuna ma shi ya je wurin ma Ubangijin ba, kuma daga nan ba a ce ma sun zo sun zauna sun sasanta ko manzon Allah ya bashi haƙuri ko kuma wani abu, duk ba a faɗa ba. Kawai dai an ce ya zo da sallah ne ya tare shi, sai ya koma a rage. Kuma idan kai gaba a cikin wannan tafsirin na Ibn Kasir za mu haɗu da inda aka ce shi manzon Allah da ya tashi a hanyarsa ta Isra'i ya wuce Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Sannan da ya je ya haɗu da su a hanya suka mai sallama, da Annabi Musa da Annabi Isa da wani annabi suka mai sallama, har Jibril ya ce mai amsa, ya amsa. Da ya je kuma Baitul Maqdis nan ma ya haɗu da su suka yi sallah tare, duk fa a hanyar karɓo sallah. Da ya tafi sama kuma nan ma ya dinga yi musu sallah a sama ta ɗaya, ya yi sallah a sama ta biyu, ya yi sallah a sama ta uku, ya yi sallah a sama ta huɗu, ya yi a ta biyar, ya gaba ɗaya kuma fa a hanyar karɓo sallar ne ba a je an karɓo ba.
To yanzu da Allah abin da zaka fara tambayar kanka shine, kamar kai ne yanzu sai aka ce zaka je bank ne ka je ka cire kuɗi, a jikinka babu kuɗi ko sisi, ka faɗa cewar yanzu baka da ko sisi. In dai har ya tabbata da gaske ne baka da ko sisin, ka tafi bank zaka je ka ciro kuɗi, sai kuma aka ce gashi a hanya kuma kana ta raba, ka ba wannan 1 million ka, yanzu Allah wannan magana ta zama gaskiya cewar a jikinka ba kuɗi?
To shi malam, kana ganin ba zai iya possible maybe nafila ne ke ba sallan farilla ba?
To ai gashi wai Ummu Hani ta ce mun yi sallar isha tare da kai kafin ka tafi, shi ma da ya ce sallar isha'i, kaga farilla kenan. To kaga dai abin akwai abin da ake, it is a controversial. There is a controversy, there is contradiction in this topic. You should rack your memory and listen attentively.
To al'umma masu saurare, kaman ga Sheikh ba su bindigan baba, shi kuma yana dai zaune yana kallon malam ne kaman toy. Shi yasa don Allah an buɗe layi, ku shigo ciki saboda mu ma hankali
Ba ina kallon malam ne kaman toy ba, abin da yake faɗi ne yana shiga hankali.
To abu ai ya yanzu ya malam ya confusion ka kenan, amma ga ka ni na da tambayoyi na yi ma malam.
No, Ni malam bai convince na ba. Ka fahimce ni, malam bai convince na ba.
To.
Abinda nake son malam ya fahimci ne. Malam na nufin wannan abu ba annabi ne zai ba da labari ba.
To yanzu idan da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai ba da labari, tunda idan muka je suratul Najm Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai zance abin da yake san rai, shi kuma duk abin da ba san rai ba za a same shi daidai ne. Annabi bai zuwa ya faɗi magana can ya ce kaza, can gurin ya ce kaza, ya ƙara komawa can ya ce kaza. Kuma duk manzon Allah wanda ya zo da addini, wanda Allah ya shaide shi cewar bai taɓa magana bisa san ransa, Allah ya tsarkake shi. Sannan Alqur'ani nan an ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu ta inda barna za ta shigo. Sannan shi kanshi Jibril da yake taho da saƙon nan, Allah ya ce zu mirratin fastawa, ma'abocin ƙarfi ne ya daidaita. Kuma sannan babu ta inda zaka biyo ka ba wannan saƙon matsala, tunda a hanyar kawowa Allah ya ce ba matsala, wanda aka kawo bai da matsala, wanda ya isar da saƙon, to a ina aka samu matsalar kenan? Kaga ba zancen annabi ba ne ba.
To tambaya na na biyu shine Isra'i.
Na. Na.
Allah Qur'ani yayi maganan shayar muna da suratul Isra'i.
Muna da suratul Isra'i.
Isra'i ya annabi yayi shi, annabi yayi ne.
Annabi yayi shi.
Ya yayi shi.
To yanda ya ce linuriyahu min ayatina.
Na'am.
Yace asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, ya tafiyar da shi ne linuriyahu min ayatina, dan mu nuna mai daga cikin ayoyinmu.
Na'am.
To sannan wa'annan ayoyin har a wani wurin Allah yake cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Idan muka je suratul Najm daga kan aya ta 5 idan mun fara bayani har zuwa kan aya ta 18 a suratul Najm sura ta 53, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wan najmi idha hawa, da tauraruwa idan ta faɗi, ba dalla sahibukum wa magawa, ya ce wannan sahibin naku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bata ba.
Na'am. Na'am.
Wa magawa, sannan ba halakakke ba ne ba, manzo Allah mutumin kirki ne, shi yasa aka ce mi koyi da shi. Wa ma yantiqu anil hawa, sannan bai taba yin wani furuci bisa sarransa ba, in huwa illa wahayin yuha, sai dai shi wahayi ne wanda ake mai wannan wahayin. Wa yake wahayin? Allamahu shadidul quwa, mai sanar da shi yake mai wannan wahayin, mai tsananin ƙarfi ne, baka iya ka tare mala'ika Jibrilu kai mai fashin wannan wahayin ka ƙara wani abu ko ka rage. Zumin ratin, ma'abocin ƙarfi, fassawa sai ya daidaita idan ya tashi kawo wannan wahayin. Wa huwa bil ufuqil a'la, sannan shi kuma yana nahiya wadda take mafi ɗaukaka.